Wa ya gaya maka cewa yan Tijaniya ko Tijanawa ba musulmai ba ne? Wa ya gaya miki haka? Wannan ya kamata mu yi magana kai. Topic ne, open discussion. Duk inda kake saurara mu a wannan lokaci on Qibla FM. Suna na Fuad Umar, na ce muku welcome. Za mu have wannan open discussion, bi ma'ana nan kiranmu yana na abude. Duk inda kake za ka kira ka tufa albarkacin bakinka. Wato, musulmai tsakaninmu akwai differences da dama. Tsakanin malumanmu ma akwai differences. Ga malam ɗaya ya ce kaza ga yadda ya fahimci. Wani malami kuma ya zo ya kawo maka fahimtar shi. Amma dukkansu suna ƙoƙari su kawo maka fahimta cikin musulunci, Quran da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk malamin da bai kawo maka hujjoji da Alkur'ani ko koyarwa karatarwa Rasulullah sunnan shi ba, wannan abin nan da zai gaya maka ba musulunci da shi. In ya ci karo da wannan baban nan, kai da kanka ka san kamar ba musulunci da shi. Amma akwai wani na nan ya san gaskiya, amma da gangan sheki. Akwai wani kuma na nan bai san gaskiyan ba, yana ƙoƙari yana fama ya gane gaskiyan nan domin ya riƙe gaskiyan ya yi aiki da shi. Wannan kuma mutanen kana samun su kowane ɓangare, kana samun su. Ba wani ɓangare ɗaya cikin musulunci da kowa cikin wannan ɓangare ya fahimci musulunci 100%. Za ka samu wasu mutanen da yake suna struggle, suna fama a ganar da su, suna jin karatun malamai su fahimce tauhidi, su kama su riƙe shi da kyau. Akwai su. To wani bawan Allah ya ce, wai Mr. Fuad, na ce menene? Wai kai wani lokaci ban gane maka. Na ce menene ba ka ganewa? Wai mutanen Tijjaniyawa wai ba musulmai ba ne, in ji shi. Amma wani na kame-kame in ya zo wurin irin fada irin wannan magana. Shi sa shi kuma ya fara wani shakka hakan ga. Nake ta shi na ce ɗanwa William, mutanen Tijjanawa nawa ka sani? Wai akwai su unguwansu, ya san su. She na tambaye shi, unguwanka ina kake? She ce mini wani jihar ne kira cikin Najeriya. Na ce masha Allah, danwa ka taba zuwa Niger? Yana kusa da Najeriya. Ka taba zuwa? She ce bai taba zuwa ba. She na ce kenan baka fita kenan inda kake, wa unguwansu ne yake. Cikin Najeriya jihohi nawa ka sani? She dan wan ya kira mini jihar guda biyu da ya ce ya sani inda ya taba zuwa, wani kuma ya taba wucewa cikin amma bai zauna wurin ba. Shi yasa muka doke shi Tijjana wanda ya sani duka na unguwan shi ne. Ka taba zuwa Ghana? Wai bai taba zuwa Ghana ba. Ah, shi yasa shi unguwan shi kawai ya sani. Abin da ya gan kuma unguwan shi nan da shi kuma yake kafa hujja ya sa ma mutane waɗanda yake millions ya sa musu hula iri ɗaya. Na ce mishi danwa, irin wannan da kake magana da kake ga kishin karya ne. Kishin karya ne, lissafin karya kuma ne, imanin karya ne, domin ba adalci cikin lissafin kan nan. Na ce mishi, wato mutanen Tijanawa wanda yake suna nan, akwai wasu Tijanawan da ba su ba shirka, ba su kuma babu wannan su yadda da irin wannan maganan shirkan nan. Akwai wasu kuma da yake in an kawo musu maganan da yake maganan yana cin karo da tauhidi, suna sakewa. Wasu suna fada karara su ce su ba su bayan wannan abin. Wasu kuma sun shiru domin kila an fi su ƙarfi. Amma babu wani batijani da za ka zo ka ce kamar ka gan shi yana yi wani abin da bai kamata ba, shi yasa wurin ka Tijanawa duka ba musulmai ba ne. Ai shi yasa ka duba malaman suna bayani, shi su ce wanda ya kai har ya yarda da kaza kaza kaza. Kaga wurin nan malaman ke maka magana, su ce wanda ya kai har ya yarda da kaza kaza kaza. To ka gani, kamar misali, akwai wasu Tijanawa cikin Najeriya waɗanda yake suna jin maganganu Baki wasu da suke kiran kansu Tijanawa, kamar su Dan Anti, sai su ce astagfirullah, ba su tare da wannan abin nan, ba su tare da shi. To na taba gama wani kamar maganan nan, wasu sun ce ba su tare da shi, shi ya ce karya ne, suna tare da shi. Na ce ni dai ban ji ba. Abin da ya faɗi, ya ce kowa Allah ne, kai kuma Allah ne, wane Allah ne, su ba su tare da wannan abin nan. A su karya ne, suna tare da shi. Na ce ni dai ban ji ba, shi na shi aka ji. To why not wanda aka ji na shi na shi na a saya kan shi da wa'anda suke ire wannan maganan nan? Why not? Ba gan kamar wannan na ya fi adalci ba? Ba gan kamar wannan na ya bari in kana gama mutum, in kana jan hankalin mutum da gaskiya, ya karɓi abin nan ba? Domin in ka doki rigan wani da yake cewa kamar kowa Allah ne, kowa ne Allah ne, ya gama rago ya ce rago ma Allah ne, sai ka je ka sa ma wani da yake shi na kazanta abin nan, ka ce mishi kamar dole shi kuma haka yake, shi kuma ya yarda da wannan abin nan, karya yake yi in ya ce maka bai yarda ba. Kana gan kamar ka mishi wa'azi daga baya ji? Domin ka zo ka dibiya mishi wani wild allegation ne da yake ya fi kowanne muni, ka ce ma mutum shi Allah ne. She kai ka zo, saboda ka da wani yayi, she ka zo ka masa ma wani, ka ce shi kuma yana tare da wannan abin nan, dole ka masa mishi, kai mishi wannan maganan nan. Ina ga kamar wannan ranar da kada shi kun bata kenan, domin ka zo kai baka ji bakin shi ba, bakin wani ka ji, sai ka zo ka ce shi kuma ya yarda kamar shi ma Allah ne. Ina ga kamar wannan approach na is wrong. Shi bai yarda da wannan ba, yana kasanta ma abin da sai ka kuke ka ce dole karya yake yi, kana ce mishi ma karya yake yi, yana ɓoye wani. Amma kai da ka ce karya yake yi, yana ɓoye wannan, kai an za zo a doki maganan ka matsayin hujja, za a ce ka kawo inda ya ce ya yarda ko inda shi ya fada, haka za a gaya maka. Ba ka zuwa ka ce kaman ka gan shi cikin littafin Tijaniya, shi kenan ka ce shi ma ya yarda. Akwai wasu na nan suna yin abin na ma ko wani abu cikin littafin da bai bi, bai bi, ya ce maka wangan ga gaskiya malaman tauhidi an wayar da su kama abin nan bai dace ba, yana cin karo da tauhidi, bai yi. Amma baka jin ya zo yana magana. Shi yasa irin wannan nan ka zo ka sa mishi wannan rigar nan, dole ka yi adalci? Baka yi adalci ba. Kuma kai da kake gan kaman bai yiwuwa mutanen Tijaniya ka ce musulmai ne, ka use common sense ka. Mu doki cikin Kano, jihar Kano, Nigeria, wannan wato commission na Shura inda malamai ke zaune kai, aikin me suke yi? Musulunci. Malaman da suke yi na gan kamar Sheikh Aminu Daurawa yana ciki ba? Ba gani ba. To ashe kenan kana gwada kamar shi ya je hada baki da waɗanda yake ba musulmai ba ne, a zo kuma ana batun musulunci. Kana ga hankali na duka, kana gan kamar Sheikh Aminu Daurawa ya yarda da wannan abin da inda maganan nan haka yake? Sheikh Nur Tauhid da aka kira shi ya je wurin Shura daga Kano, da ya tafi wurin nan, ya kaji ya kira wannan dattijan da ke wurin nan? Wai malaman shi ne kuma ubannin shi ne. Amma ni da kai da kowa ya san kamar majority of wannan malaman nan Tijanawa ne suke wurin nan. Amma kaga ya musu wannan kallo? Kai kaga ya musu wannan kallo? Kun ga ya je ya musu wannan kallo? Bai musu wannan kallo ba. Amma in aka zo wurin karatu, abin da yake ya gani yana cin karo da tauhidi, matsayin shi Nuru Tauhid, kaga ya faɗi, ya yi magana. Kai da kuma ka zo ka ce kamar kai ka yarda da wannan abin nan, to wannan lokacin nan ka bayyana da kanka kenan, ka fito da kanka kamar kai ka raba tauhidin nan. To ka gan kai individual nan ka miko wuyanka. Amma bai yiwuwa ce kamar kowa ya zo irin wannan maganan da kai ka yin nan. It's impossible, bai yiwuwa. Shi yasa ka gan yanda shi Nuru Tauhid ya je zauna wurin, na betinka inda kamar mutum Batijani ne kawai, kana ce kamar ba musulmi ba ne, inda haka ne shi mai fahimci, da bai zuwa wannan wurin nan, don ba zai yarda shi ya yi magana batun addinin Musulunci ba A ce wasu malamai sun kira shi ya zo zauna gabansu ya ka hujjoji, su kuma ba musulmai ba ne. Kana ga Nuru Tauhidi ya tafi? Kana ga ya tafi wurin nan? Da ba zai tafi ba. Ashe kenan wannan maganan nan da wasu suke da shi cikin kansu, kaman in aka ce maka wani Batijani ne, she yana mishi wani duba kaman bai yi zama musulmi, ina kan ba musulmi ba ne. Wani abin nan yana da very sad in ka ji iri yadda wasu ke yi. Shi yasa wani na nan da an ce wani yaron su mai shi Batijani ne, kana ce Allah ya yi ma mai shi rahama, shi mai shi na maka kallo kaman kai kayi babban shirka. Ya kace Allah ya ji kan Batijani? Ya kace Allah ya fi mishi kurakuran shi? Shi sa bi mana a wurin shi ma in wani rasu Batijani ne, kakka ce Allah ya fi mishi kurakuran shi, wai haramun ne, wai haramun ne. To kaga waɗanda wato malamai kowane ɓangare duka suka yarda kaman manzon Allah ya hana a musu addu'a, su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wanda ba musulmai ba, su ne su ba gadama kai, su ba gadama kai. Shi yasa kenan su Sheikh Amiru Daurawa da suke zaune da malaman shuran nan sun yarda musulmai ne, shi yasa suke zaune da su. Yau in cikin su da ya rasu, kana gan kaman haramu ne ma Sheikh Aminu Daurawa ya yi addu'a ya ce Allah ya fi ma wannan malamin nan kurakuran shi? In dai ya haramta wannan abin nan, ya ce ba daidai ba ne yi wannan addu'a, to ya kuma zama ba daidai ba ne ya zauna cikin shuran nan da su. Inda ya yarda ya zauna cikin shuran nan da su, to ya yarda kamar 'yan wansu musulmai ne. To amma ya mai shin zai rasu kuma kai ka ce ba ka yi mishi Allah ya fi mishi laifi? Kenan kagan kaman condition da manzan Allah ya ajiye, ce kaman ana buƙatar mai shi zama musulmi, she ka mishi addu'a, ashe ka meet wannan condition nan. Amma me yasa kake son ka zo ka canja abin nan? Ka yarda musulmi ne lokacin da yake da rai, amma yana barin duniya kuma sai ka ce ba ka mishi addu'a. Amma manzo Allah wai wanda ba musulmi ne ba mishi wannan addu'ar nan. Shi tan ka doki abin da wannan shuran da ake da shi daga Najeriya da aka zauna, manyan malamai, babanninmu, kakanninmu da ke zaune wurin, ya nuna maka common sense kamar wannan fahimta cewa Tijjana ba musulman nan ba, bai da mazauni, bai da mazauni. Sai dai ka je ka ce ka gan wani da sunan Tijaniyanci ya zo ya yi wato abin da bai kamata ba, wasanni da tauhidi. To kaga wannan individually kan mai nan kana da hujja. Amma da shi sunan ne, sunan shi da yake tafiya da shi ce Tijaniya, amma ba shi da matsala da tauhidi. Wannan baban da ke da matsala da tauhidi kuma shi bai karɓan wannan, bai kusa da inda zai rena wato allantaka. To kaga ina matsalan ka yake yanzu? Shi ne pointin nan. Akwai wasu kuma na nan suna saurara, kila suna da wani disagreement. Mun buɗe waya, za ka kira yanzu nan ka zo ka ce a ba ka yi rayu da wannan magana ba, da dalilai, domin Cable FM ba zuwa gaya da hujjoji. Ka zo ka ce a kai da wurinka dukkansu kaza ne. Sai ka gan kaman she mu maka wasu tambayoyi mu duba ko ka kare kanka. Ka kare kanka da hujjojin da kaga magana ya shiga kenan, magana ya shiga kenan. Amma in dai baka kare kanka da wannan maganan ba, to danwa ina ce kamar wannan na kaka bari a emotion ya zo ya kai ka wani wurin da yake ga mutane suna nan, suna nan kusa, kana da wani saɓani da su, amma kana ka fita hanya ka je wani wuri extreme, wani wurin da yake kada kanka. Shi wannan abin nan shi ake kiran shi buguwan nan, shi ake kiran shi buguwan nan. Domin wanda ka fahimce tauhidi, baka gaggawan wannan yanke iri wannan hukuncin nan ka zo ka yi wannan abin nan, ka guje wannan abin nan. Domin in dai baka da hujjan abu, sai ka zo ka generalize kana ire-ire wannan maganan nan, kai in ka ce kana da tauhidi ba gaskiya ba ne, domin allantaka kake yin nan. Domin abin da kai baka shaida ba, ka gani da idonka ba, a matsayinka mutum baka ji mai shi ya faɗi ba, bai ce maka ya yarda da wani abin yana yin kaza ba, sai ka ce karya yake yin, wani ma da rantsuwa. Me kake yin nan?
Ka mai da kanka Allah, domin shi Ubangiji ne wanda bai buƙata ka ce kai niyanka kaza, ko a ce wai shan ji tukuna ya aiki da shi, a shi ya sani, amma kai baka sani ba. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga naki kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother Fuad, ina magana ne a kasan Ghana. Salu ne. Ina magana a kasan Ghana, Ejura.
Masha Allah. Ejura, to Malam Salu daga Ghana, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka. Ina ce ka ji abin da muke kan wannan open discussion, ba muna ka contribution.
Eh, na ji, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Amma abin da ke akwai ne, tarikar Tijaniya sun kasu daban-daban gaskiya. Akwai, ba kowa ne za ka duba yana cikin tarikar Tijaniya ka ce mai kafiri ba, wanda ba kai adalci ba. Akwai bakaken nan su kai ka ce musu kafurai.
Bakaken Tijaniyawa kafurai ne kace?
Ko kai ka ce musu Eh, kai ka ce musu ba musulmai ba, kamar dan anti.
Su wane ne Bakaken na bambanta su mugan su wane ne falare, wane ne bakake?
Kamar su Dan Anti, ka gane.
Shi baki ne.
Su Dan Anti nan su bakake ne, ka gane ko.
Su wane ne fari kuma? Ba ni misalin fararin kuma.
Su falaren nan su ne, ka gane, su ba su a kasan yan tarika da kansu nan. Falaren da ke cikin su nan ba su da yawa, ka gane ko. Shi mai shin nan shi, kana ji?
Ina ji.
Mai shin nan shi ne ya yarda da zikiri, ya yarda kamar shi falaren nan su ne ba su yarda kamar Salatul Fati ya fi Kur'ani ba. Ka fahimce ni ko? Su falaren nan kenan, amma wayanda su suka yarda kamar Salatul Fati ya fi Kur'ani, sannan kuma su waliyansu ma suna ba su matsayin Allah.
Subhanallah.
Kaga wayannan su bakake ne.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Aha, sai yasa ba Allah dai bai yadda, kuma Allah bai bari kowa ya gamu ya zama kafiri haka. Ko ya haka yi dai an samu masu kyau, an samu kuma wayanda ba su da kyau cikin su. Kamar yan tarika akwai wasu ma tafiyansu da yan izala yana so ya zama ɗaya, amma wani difference kaɗan da yake ciki. Amma wasu na nan su sun yi deep. Ka fahimce ni ko? Wasu na nan su sun yi deep, ko masu cewa kowa Allah ne, komi Allah ne, kaga wannan duka ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Yasa akwai wayanda in ka duba su kurum ka ce musu kafirai ne, saboda aikinsu ya fito a zahiri. Amma ba kowa da ka gama, ba kowa kuma da ka gama ka ce mai kafiri ba. Wannan kuma kai haka ba kai adalci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Masha Allah, Malam Saliu, Allah saka maka da alkhairi. Dan wa daga Ejura kenan ya ba da contribution mai na hankali. Abin da ke cikin shine ba wato gaskiya wai akwai wani na nan, akwai bakaken, akwai fararin, amma shi ce fararin ba su da yawa, wai ba su da yawa. To shi kuma ban sani ba na unguwan shi lissafa kuri ya fita Ghana ya je sauran ƙasashe je lissafa, ni ban sani ba. To kaga wurin magana ya yi adalci, ya yi adalci. Ba ka yi irin wannan nan shine in ka bari emotion ya yawa zuciyanka yana yi blinding ka wani lokaci, ba ka aje magana yadda ya kamata. Shi sa ka ta magana kana smani kana make sense, amma kana gama magana ana tambanka na hujjanka, shi ka rikice, shi ka rikice. Domin bai yin possible ka ce kaman mutum ka ya ce maka shi batijani ne, shi kana mishi wannan kallo. Shi yasa wani na nan da ya rasu sai ka ce Allah jikan shi, sai ka ga wani shi na duman ka kaman kai a ce ka kuma baka da imani, me yasa wai mai shi batijani ne? To amma ba sunan na za mu duba ba, shin me shin nan musulmi ne ko dai a'a ba musulmi ba ne? In dai musulmi ne, shi ka ce Allah ya yafe mishi kurakuran shi, wani wai kai laifi, wai kai babban laifi. Amma ina laifi yake? Wannan aikin lada ne, aikin lada ne. Inda ka ce min ba musulmi ba ne, Shine magana. To in ka zo ka ce mini kamar Tijanawa ba musulmai ba ne, na farko za kamata ka zo ka yi masu Sheikh Aminu Daurawa raddi kenan, domin yana cikin shura daga Kano da shi da su suna kuma gwargwado ƙoƙarin su su ta deliberate kan shanin da yake an kawo gabansu na musulunci. Kuma ka san kuma Sheikh Aminu Daurawa malami ne, ya malantu, ka sani ba masu mi ba ne, amma ka san malami ne. To kai da yawan da suke da iri wannan maganar nan ba su karanta iri abin da Sheikh Aminu Daurawa ya karanta ba, amma ya zo ya ce ma kai kai fita shanin shi, su dai su sun gane dukkansu kaza. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Wani na nan she ka iri wannan magana extreme na she mishi daɗi, amma gaskiya kuma ya kamata ka gaya mishi kamar ba gaskiya ba ne. Yasa ya kamata kar ka duba kamar wasu malaman suna da saɓani da wasu, shi yasa cikin saɓani na kana gan suna zafi, to she ka doki zafin ne ya baka wannan fahimtar nau. A malaman nan da suke zafi wurin karatun nan, su suna zafi ne kan abin da yake an rubuto a ce nan ganga yana taka tauhidi, shi su ce kada ka yarda da kazanga ga matsayinka, amma baka fito ka zo ka ce kai da mutum ya kira sunan shi kaza shikenan shi ka tura shi ciki. No, ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha.
Dan waya, sunan ga daga nake kira?
Sunana Abubakar Hassan daga Kaduna, Najeriya.
To Malam Abubakar, fata alhairi, duniya na sauraron ka on Qibla FM.
Muna godiya da wannan shirin da kake na faɗakar da mutane.
Masha Allah.
Wayar da kai kan Kibla FM.
Alhamdulillah.
Muna karuwa sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
An yi magana akan maganan kafirci. To Mustapha Awad, yanzu tambayan da zan yi, ni tambaya zan yi ga duka wanda yake gani zai iya ansawa ko za a gare ni. Tun da mun fili ne wanda kowa ya kana da abu za ka je huwa karu akan maudu'i da zan yi tambaya.
To shikenan dan wa.
Yawwa, yanzu misali musulmin da ya kalmar shahada. Ya yarda da kalmar shahadar shi.
Na'am.
Amma kuma idan wani abu ya same shi kamar wani hatsari ko wani abu, ko ya ce inna lillahi, ya ce ya kira sunan wani abu. Maimakon ya ce ya kira Allah, sai ya kira sunan wani abu. Ko kuma mutum ya je kan wani kabarin wani mutum ya je yana roƙon wani abu.
Na'am.
Wadda roƙon ko roƙon arziki ko roƙon a ce mai yayi tsada a Najeriya ya kawo mana sauƙin shi. To shin wai yanzu wannan yaya matsayin kalmar shahada shi?
A wannan yayi shi mai shi da ya ci tuwo da shi ya yi kashin shi. Ka gane, ya bata shi, ya bata shahadar shi. Amma kaga wannan maganar da ka yin nan, kana ji? Ni haka zan yi maka rantsuwa kaman na san wasu Tijana wanda ba su tare da iri wannan. Sun yarda kuma kaman mai yin wannan abin nan ya shirka. Na san wasu Tijanawa da ba shakka zai maka rantsuwa. Shi yasa ne na ce kaman in mutum ka zo ka ce Tijanawa kake magana su dukan nan, shan ce a wanda mu muka san su da ba su yi wannan abin suke faɗi muna gaskiyan da ko kuɗi ka bashi ya je kai kara wurin kabarin Sheikh Ibrahim Niass, na san wani na nan batija ne ba wallahi bai zuwa.
A to ai abin da ake so ka gane, Musa Fawad. Yanzu kamar misali kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam yana Madina.
Haka ne.
Yana Madina. Duk wanda ya je wajen, kana ɗaga hannu ka nuna alamar za ka roƙi kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, askar za su ce ma haram, haram.
A haramu ne, ni da ka bamu da ja kan wannan haramu ne, kuma ka je kai wannan abin na shirka ne.
Wannan tambayan Ka wannan tambayan?
Ni na yarda da kai. Na'am.
A'a, ka san mutane wannan tambayan?
Na'am dan wa.
Ka san akwai mutane waɗanda sun yarda da kalmar shahada, suna tafiya a matsayin su musulmi, amma ayyukan su ya da kalmar shahada su.
Ni na gan wannan video wanda ya je sai gaban kabarin Sheikh Ibrahim Niass yake wannan abin da na gani, kuma irin wannan nan karara ne, kaga mai shi na ya shirka ba ja kai.
To ka sa mutane wannan maganan?
Eh.
A duka cikin shehunansu akwai wanda ya fito kafafen yada labarai inkarin wannan abin?
Ya ce ba daidai ba ne.
A ce wani babban malami daga cikin aƙidarsu su fito gidan ko gidan rediyo ko wani kaset.
Kana nuna cewa kaman Kana nuna cewa kaman duk shehun Tijaniya ya ga wannan video kenan?
ko ka taɓa kallo. Ah, to ai sun san da ma'ana, tunda akwai shehun da in ya ja yana gani ma'ana ya idon.
A wasu sun gani, wasu ba su gani ba. Bai yiwa ce dukkan su sun gani idan wa.
A'a, yanzu fa da Allah da ka tafa mu magana ta Allah da Annabi.
In kana hakan ga mu wasan wuta da kai fa.
A'a, to ai maganar gaskiya ne ake son a yi. Yanzu kamar a ce a Sultan Bello. Yanzu sai mu je sai a ce yanzu misali, bari in kawo ma misali da gidan marigayi malamin mu Malam Abubakar Gumi.
Na'am.
Ai kabarin shi na nan a gidan shi ko?
Na'am.
Sai yanzu mutane su tashi su je su tsaya kan kabarin su fara roƙon shi. Kana nufin duk masallatan Izala ba za su yi raddi akan wannan abun ba? Za su yi.
Na gane pointin ka.
Babu malamin sunna da zai ji an fara wannan abun baka ji ana raddi akan masu yi ba.
Na gane
Sai an tabbatar ma duniya wannan haramun ne.
Na gane maganan ka gaskiya.
Amma shirun da suka yi, malaman da suka yi shirun da suka yi, ka musu kuɗin goro gaba ɗaya su tafiyan su ɗaya ne, ba wani baki ba wani fari.
A'a, dan wa in ka ce a musu kuɗin goro dukkan su, kana gwada kan dukkan su sun yarda kama abin nan daidai ne.
Yanzu suka ce Wahabiyawa makiya manzon Allah ne, suna cewa malamin da ya magana ne kawai makiyin Allah, ko cewa ke Wahabiyawa?
Ai wannan ma ba mu tare da wannan, ma nan mu saka wannan. Kai in ka ce kaman wannan abin nan da mai je shirka gaban kabarin Sheikh Ibrahim Niass, ya je na kuka yana kai miki karen nan, in ka ce duk mutumin Tijaniya ya yarda da wannan abin nan, tsakaninka da Allah kana da tabbas, kana da evidence, ko dai kai kake gani? Domin haka ce, dan wani haka ce kana da tabbas, kana da evidence, bi ma'ana me shi ya faɗi maka kamar shi ya yarda da shi na farko, ko kuwa me shi ya je yi ka gani? Kamar wanda ka gani ga kaga mun yarda an gani, kowa ya gani. Wanda baka gan nashi ba da wanda bai faɗi maka ba, kan me zaka sa ka ce shi kuma haka nan ne? Ba ni labari.
Yawa yawa, Musafa, yanzu a ce shugabansu yanzu misali duk abin da wani dan Izala ya yi na nau'i na sabo a matsayin shi a wajen shi ibada yake yi, sai shugabannin nan gaba ɗaya ba wanda ya fito ya yi magana, yi suka yi gum da bakin su, tabbacin akwai hujja na yin abun a cikin aƙidarsu.
Ah, dan wa.
Ai wannan ba sai magana ana neman magana na ilimi.
Dan wa, dan wa, dan wa, a'a, dan wa, dan wa, ka yi haƙuri, na wani ɓangare magana ka na fahimci pointin ka, ka gane ku, amma inda muka samu abin da aka yi da ni da kai duka mun yarda kamar shirka ne, ba shakkan wannan.
hankali
Amma cewa kamar dukkan mutumin Tijjaniya ya yarda kamar wannan abin daidai ne, dan wani ba zan yi wannan magana ba gaskiya. Domin abin da yasa na ce maka haka da ni na gaya maka akwai wasu mutanen Tijjaniya da na san su, ko ran son yi maka su ba su tare da wannan abin nan.
To ai wannan ba malamai ba ne.
A'a, to kowane batijani ne kake za ka aje shi matsayin malami?
Ire-iren mu ne.
A kai.
To amma a ji gaskiya daga bakin malami su zai fito.
A'a, gaskiya bakin yadda da abin da mutum ka yarda da shi ko ba ka yarda da shi ba, kai zai fito bakin ka, ba malamin ka zai maka magana ce ka yarda da shi ba.
Mustafa, yanzu a matsayina na shugabanni na malamai na 'yan Izala, shugabanni na ina bugun ƙirji da su akan aƙidar da suke ɗora mu a kai. Idan za a yi wani abu na misalin kwatankwacin shirka a tafiyar aƙida ta, ba zan fara ji daga bakin ire-iren mu mabiya ba, daga bakin manyan malamanmu sai sun fito sun nuna ma duniya wannan abun haramun ne kada.
Na gane pointin ka wuri, na gane pointin ka ta wannan ɓangare na ya kamata a yi ƙoƙari ana fitowa ana condemn wannan abin. Na ga wurin duka mun bamu da ja wurin nan, bamu da ja, amma ko ba fito an yi wannan ma ba, bai baka dama kamar duk shikenan ka samu tabbas 100% kamar duk Batijani ya yarda kamar wannan abin nan daidai ne, bai baka dama ka yarda da wannan ba.
To wani hujja nake da shi na kuma cewa sun haramta? Tunda ban taba ji ba.
A to ba ka taba ji wani ya ce maka ya yarda da abu ba, sai ka ce kama shi ya yarda da shi, shi kuma? Dawa dawa duba kaka taka kayawo.
Mutum kai baka taba ji mai shi ya ce maka ya yarda da wannan abin ba, sai ka ce kaman kai dai da yake baka ji ya ce bai yarda ba, ka yarda da shi. To yanzu haka bari maka wani tambaya. Bari maka shi, shin Tijjanawan duniya duka ka san su?
A'a.
Baka san su ba.
Ban san su ba.
To wanda baka san su ba, su zaka zauna inda kake ka ce duka suna yin wani abu, sun yarda da su, imani da wani abu da kai ka sani dan wafawo.
Yanzu akwai Tijjanawan duniya da bai da Kaulaha ba?
A'a, muna batun shirkan nan ne. Sai na ce mai kaman kai ka ce Tijjanawan duniya baka san dukansu ba, shi na ta manka waɗanda baka san su duniya duka ba, su za ka buga ƙirji ka ce kaman kai ka san abin da suka yarda da shi irin na wangan mutumin nan da ya je shirkan nan ne.
Albishirin ka Fuad, yanzu Izala na duniya gaba ɗaya, duk wani abu nau'in shirka idan ta faru, har malamanmu na Najeriya suka yi shiru, aka dingi yaɗa ta a cikin gidajen TV da komi ka saurara, to tabbas za a ce Wahabiyawa ne suke wannan abun.
A ni ba haka nake dokan shi ba sam. Ba ka je ka kamar yanzu hakan ga. Kamar yanzu haka.
Ra'ayinka ne.
Kamar da yanzu haka. Wani ya doki sunan Izala ya je wani wawanci da shi. Ban yadda ka zo ka ce ina kawo ka, ina kawo ka, ji magana, ji magana, yi haƙuri, yi haƙuri. Na ce kamar misali, wani ya doki sunan Izala ya je wani abin banza da shi. Ba kan da za ka yi da ni ka ce mini kamar wannan abin na ya shafi Sheikh Kabir Gombe in yadda. Zan ce maka la. Ban yadda.
Zan kawo ma hujja da ma.
Zan ce maka kuma kamar bai shafe Sheikh Bala Lau ba. Ko da mai shi ya jaye da sunan nan. Ka fahimta ko?
Albishirinka.
Na'am.
Albishirinka Fuad. Boko Haram, ai ana faɗin daga Izala suka fita. Malamanmu, manyan malaman ba su challenge ɗinsu ba.
Gaskiya.
Ko da daga cikin Izala suka fita, suka je suna aiki da sunan Izala, aikinsu ya saba ma Izala. Malamanmu sun fito sun ce wannan abun ba addini ba ne, sun saba. Muna da su da yawa wanda mun da kuma mu sun faɗa. To yanzu Mustapha na jinka, sai malamanmu suka yi shiru akan Boko Haram. Suka yi shiru su ce ƙala Dole mu ce mutanen nan daga cikinmu ne kuma aikin su yana da hujja a cikinmu, ko da ilimin bai kai can ba.
Good point, good point, good point. Eh, wannan nan, amma wannan wurin nan, ko da zaka saya wurin nan da in ka saya kan manyan malaman nan, to ka tsira, amma ka saya da kowa da kowa. Amma kamar nan, kamar dai ba yi magana ba, kaga manya-manyan nan gaskiya su dai suna da blame. Su dai zaka ka sa musu laifi, gaskiya ne.
Kaji, to yanzu su da suka sa musu laifi sai suka wanke mu kuma mabiya.
Na'am, na'am, na'am.
Da sun yi shiru, laifin da zai fi kan manyan su malaman har ya zo kan mu mabiya.
Very good point. Dan wa mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Dan wa ya make, kun gan da muka magana da shi, ya kawo very important point. Je ce inda Izala ne, da ka ga manyan malaman sun fito suna condemn wannan abin nan da gaggawa. Da gaggawa. Amma shi ya ce ta wurin Tijjaniyawan ba samu wanda ke zuwa ya kafa shiri musamman ya zo dai nuna wannan abin nan, ya condemn wannan abin nan. Shi yasa ya ce wannan ne hujjar shi kaman Tijjanawa sun yarda da wannan abin nan. Shi ne mai nake ce mishi kaman, a inda ma ya ce kaman laifin nan zai dibiya ma manyan malaman nan da suka kasa su yi maganan nan, wani ya samu shiga. Amma in ka ce dukkansu za ka dibiya musu, akwai wani na nan yana ce shi Tijjaniya ne, amma ba wani harafi ɗayan da zai karanta cikin littafin Tijjaniya ko ɗaya, ka gani? Sai ka zo ka dibiya ma irin wannan kuma sai ka ce shi dai yana bi ne, ka gani? Ga wani kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Dan uwa, ya sunanka?
Da fatan kuna lafiya. Sunana Umar Muhammad, ina kira kasan Ghana.
Ah, to masha Allah. Malam Umar daga Ghana, fata alkhairi, duniya na sauraron ka. Open discussion, muna ji.
Brother Fuad, wanga topic gani ni na gani da mun an kawo muna malamin Tijjaniya ba. She mu tambaya wayansu questions na ya kamata mu tambaya mu gan gaskiyan magana. Shin gaskiya ne Shehu Ahmad Tijjani ya ce kama mabiyan shi wanda ya shiga cikin matsuwa duka ya kira shi?
Na'am.
In dai wannan Ya faɗi haka, wannan shirka ne ko ba shirka ba? Sun yarda da shi ko ba su yarda da wannan ba?
Very good. Ka zo good point. Na'am.
Saboda shi ya kamata mu samu, a samu muna malumman su.
To shaga irin wannan abin nan su Nuru Tauhid ke su suna karatu ne nan cikin littafi, abin da yake an gani. Amma ba abin da za a je a ce a dibe ma mutane ba, gwada maka inda abin yake ba. Ka gane?
A ba mu dibiya musu kuɗin goro, su zo su yi bayani.
Su yi bayani.
In dai wannan maganan gaskiya ne, Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi kamar dus mabiyan shi wanda ke cikin masuwa ya kira shi, shi zai kawo ma mai shi agaji. To wannan sai mu ga in dai ba gaskiya ba ne kuma.
Aka tabbatar da wannan magana na shirka ne.
To.
An dai wannan dai ka yarda da shi shirka ne.
saboda shi duk Tijjaniya da yarda da wannan magana, sai mu ce maka mushriki.
A wannan gaskiya ne, shi yasa yanzu ga ba ja kan wannan, amma wanda bai yarda maka ya yarda ba, bai bi ba, bai faɗi ba, sai ka ce dole ya yarda.
To, in In ya faɗi kuma in ka ce baka yarda da shi ba, na matsayinka a Tijjaniya?
An kai malami ne kenan za ka zo kai wannan kara, wasu nan ba su ba abin da za su faɗi.
Shi yasa ya kamata a nemo muna malamin su.
A nemo malami.
Mu ajiye tambayoyinmu, su ba mu fasara, mu gan gaskiyar magana. Amma kan haka ne ba mu gane.
Baya gane. Malamin da zai zo zai ce kaman yana da wato ja kan wani abin da ni ne farko da na ce mishi kaman ya taka kaya. Ya taka kaya.
Kuma na biyu kuma mu tambaya, shin lalle kuwa Jawahirul Ma'anin na wallafan annabi ne? Annabi ya wallafa? In sun yarda e wallafa annabi ne, na matsayin wanda ya yarda da wannan?
Na'am.
Na evidence wannan? In ba su yarda wallafan annabi ba ne, to na matsayin mai shi abin Tijaniyan? Shi yasa, Brother Fuad, a samu muna malami.
An samu, an samu.
na Tijjaniya, kasu ɓoye, su fito.
Sun fito.
Gaba gad. Eh, su fito gaba gad.
Mun gode maka dawa daga Ghana, Allah sa kana alheri. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wato masu kiran nan suna da zurfin tunani, suna kawo ideas su duka, muna kuma ji muna bi. Muhimmancin wannan shiri on Cable FM kenan. Ka ji mutane masu kira masu zurfin tunani. Kai ka ji su, in ka kwantar da hankalinka kuma ka fahimci pointin dukansu, ka gane abin da suke so su faɗi. Shi dai a wani ɓangare ka ce baku da ra'ayi kan wani magana, amma dai ka ji maganan da in dai ka ya adalci wani ɓangare kuma kun ga abin na yanda da idanu ɗaya. Za mu je kan phone lines mu doko wani kuma yanzu da. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunan ka dan daga nake kira?
Sheikh Fuad, barka da wannan lokaci. Suna na Buhari Ahmed Umar.
Masha Allah, Malam wato Buhari Umar on Cable FM, muna jinka.
Ina maka fatan alkhairi da al'ummar musulmi baki ɗaya.
Muna maka kuma fatan alkhairi.
Ina addu'a Allah ya biya ka wannan sako da kake isarwa.
Amin.
Ni ma abin da zan ce, ina tare da dan uwa wanda ya sauka yanzu.
Na'am.
Akan wannan issue na ina ba da shawarar da Allah a gayyato mana wani daga cikinsu, wani malami daga cikinsu wanda zai fito ana masa tambayoyi irin wannan yana ba da amsa.
Yana ba da amsa.
Amma yanzu wannan open discussion da ake yi, za su je su laɓe. Ba su fitowa su zo haka ne mana.
Ya salam.
Allah suna ji ba za su ba. Amma once ka je ka kirawo wani malami kai inviting nashi ya shigo.
Na'am.
To za ji ruwan tambayoyi kala-kala.
Na'am. Za mu
Wannan ni shine opinion nawa.
Mun gode maka dan wa Malam Umar.
Yawwa, na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Eh, dan wa kuma ya ba da wato shi kuma nashi ra'ayin shi mai kyau. Za mu doko wani kira kuma yanzu nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amu alaikum salam Mustapha Adu, sunana Nura Ibrahim, ina kiran ka daga nan Nijar, Agadas.
To Malam Nura daga Niger, fata alheri dan wayi magana on Cable FM.
Ina maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya taimake ka, ya shiga cikin al'amarinka, Allah ya raba ka da duniya lafiya, ya sa maka albarka a cikin al'amuranka.
Amin ya Allah.
Mustapha Adu, kana ƙoƙari sosai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Yawwa, abin da nake so na yi magana a kai, zan ɗan yi ɗauraya akan wata magana da wani kolaye bayan wannan na biyu, wanda ya ɗan yi magana, yana magana akan kamar wanda ya je kabarin wani shehu yana roƙonsa akan ya masa kaza, ya masa kaza, fetur ya yi tsada, waye ya yi tsada, waye ya yi tsada, kaza kaza da sauransu. Yawwa, to abin da yake faruwa, shiru da suka yi, shi kamar wancan kolan, abin da zai ɗan ƙara haske a kai, shiru da suka yi shine yake tabbatar da yadda da suka yi. Shi addinin nan Allah aka yi wa, sannan ko duk abin da yawa kansa yake yin shi. Kamar abin da yake faruwa da yanzu, idan kamar wani ɗan izala misali, wani malami ko yayi karatun da ba su fahimci abin da yake nufi ba, ko kuma suka masa mummunar fahimta saboda ƙiyayya da take cikin zuciyarsa, sai su hukunta mu duka ahli sunna, sai su ce dukan mu muna kan wannan aƙida, ko da shi shi kaɗai ne ya faɗi wannan maganar, to za su hukunta mu baki ɗaya. To kaga idan har Allah aka nufa da al'amarin, ya kamata a ce lokacin da wancan ya fito wannan maganar, sai a samu wani malami ko kuma wasu malamai su tashi tsaye su nuna wannan abin da ya ba daidai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Yawa, to amma shiru da suka yi, a sukuturi da shiru da suka yi shine yake tabbatar da yadda da suka yi da wannan abu. An yi min afuwa kaɗan, zan sauka da kan topic, duk da na ga abin da kuka rubuta a title ɗin bidiyon ɗan Tijjaniya wa ce ba musulmai ba ne. To amma abin da nake so zan yi kira a nan gurin shine, Mustapha Adu, magana ta daɗe tana ce min rai, shine menene? Suna yawan gaya wa 'yan ahlus sunna magana da cewa suna kai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuta. Duk da yake hadisi ne a cikin Muslim, ba wai wani ɗan izala ne ya rubuta wannan hadisin ba. Sun yarda da Muslim, yarda da shi, sun yarda da Bukhari, mun yarda da shi. To amma shin magana tana musu daɗi ne suke yawan yin ta, suke maimaita ta, wanda duk lokacin da na shiga social media ina baƙin ciki da takaici in ji an yi maganar. To amma ta inda nake jin daɗi kuma sai in ga babu wani wanda yake maida musu martani. Saboda duk lokacin da kuma za ka ga kadiyar ta taso ita wannan akan hadisan iyayen manzon Allah, za ka ga su suke tado da magana. Sun ƙi su bar magana ta wuce. Suna yawan tado da magana. Sai ga an samu kuma waɗanda su kuma, saboda shi ilimi amana ne.
Gaskiya ne.
Sai ka ga su kuma waɗanda suke tabbatar da sun hadisin sai su fito su magana, duk da fa a yan izala ahlu sunna ba duka ba ne suke kan tafiya akan cewa hadisin ga ma'anar da yake nufi, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su biyun, ina nufin su yake, wasu sun tafi akan fahimtar da suka yi su din yake nufi, wasu kuma ba akan wannan suke ba.
Na'am, na'am, na'am.
To amma ina ta kai da suke ɗaukar magana suke jin daɗin ta, suke yawan maimaita ta. In ka shiga comment section haka za su faɗa, in suna so su jefi yan ahli sunna da maganar, haka suke jifan magana ta wuce.
Na'am, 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 na'am. Mun gode maka, Allah saka da alheri. Wato in muka duba, in ka duba Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Kabiru Gombe, Allah ya kara mishi lafiya, Allah ya kara mishi imani. In yana bayanat, in ya kama wato bid'a da shirka, in yana bugawa, wato zaka gan shi ya ce kai da kai yadda da wannan abin nan, kai originally kai kaza ne. Kaga wurin nan maganin shi gaskiya ne, don zai gana maka abin da wani ya yi, ya ce gashi na abin da ake yi. Shi ya ce maka duk wanda ya yarda da wannan abin nan, wato ya sake musulunci, ya yi shirka. Da ya faɗi wannan lokacin nan, wasu shi kaga suna hakan ga ba su process maganar shi. Duk wanda kaga ya damu da irin wannan maganar nan, wannan lokacin da ya yarda da wannan abin kamar yana yi, kaga mai shi ya fito da kanshi. Kamar misali, Sheikh Kabiru Gombe na wazi, shi ya ce ma kaman wato wani ya doki diyan wani, ya sata yaro, ya je gina rami ya bisa shi domin ya sami biyan buƙata, domin ya samu wani biyan buƙata. Shi ya ce maka kaman mai shin ya gan cikin wani littafi kamar ana yin haka nan, aka nuna mishi. Shi ya ce duk wanda ya yarda da wannan abin, mai shi kafuri ne, mai shi ya yi shirka, ya bar musulunci. Shi wani ya zo yana jayayya, yana cewa kaman kai baka ka kawurta mutum, baka da wannan dama ka ce mai shi kafuri ne. Kaga wannan lokacin da wanda ke wannan maganin na ya yarda da yin wannan abin nan daidai ne, kuma ya tabbatar kamar shi kuma ya bata musuluncin shi, ya tabbatar. Shi yasa Wanda ya fito ya zo sa bakin shi cikin abin domin ya defend wanda ya yi wannan shirkan nan, mai shi wannan ƙoƙari ya defend abin kawai ya wadatar kamar shi kuma ya yarda da wannan shirka, ya yarda da shi, wannan ba ja. Ai shi sa ne in wani ya yi wani abu da yake shirka ne, she ka fito ka zo kana son ka defend wannan, ba ce she kai ka ce kamar ka yarda da wannan abin. Fitowa ka zo ka defend abin ya tabbatar kamar kai kuma ka yarda da wannan abin nan. Wannan mai shi ya fito da kanshi. Amma za ka ga wasu kuma nan sun san maganar da Sheikh Kabiru Gombe ya faɗi gaskiya ne, amma Sheikh kamar sun ba su tare da wannan, su ba su yi, ba su yi. To kaga wannan lokacin nan bai kamata mai shi ya fushi domin Sheikh Kabiru Gombe ya wazi game da abin ba, inda mai shi bai yi, amma ya fushi yana yi, in ya dame shi yana yi. Shi ta hanyar da ake kamun wasu kenan. Za ga su Nuru Tauhid, Sheikh Lawal Abubakar Triumph mai lakabi Nuru Tauhid ya yi bayani batun shirka, she wani ya fito ya fara tutuma, yana tutuma, yana munga abubuwa da bai kamata ba. To me shin nan yana yin wannan shirkan na kenan. Amma in dai bai yi, ya ce kai Allah sare mu, Allah sa kar mu kare yin wannan abin nan kaga. Amma in ya zo yana so, me yasa zaka faɗi kaza, ka ce mai yin shi kafuri ne, wa baka izini kai ka kafurta da mai shi? To wannan lokacin nan mai shi ka jara bounce, ka gwada kaman kana yin wannan abin ne, kana yin shi yasa kana kare abin nan. In baka yi, baka ka zo ka defend. Yasa ka zo ka defend wani abin da yake zai promote shirka, kana ka yarda da shi kenan. Amma wanda bai zo ya defend ba, ba gan shi yana yi ba, bai ce maka ya yarda da yi ba, amma sai ka ce dole shi kuma ya yi shirkan na wani yana yarda da shi dole, baka da basis, baka da basis wurin nan, sai dai kana aiki da emotion kenan, baka da basis. Kesa wani na nan da an ce mishi wani ya rasu, mai shin nan batijani ne, shi ke na shaida gano shi ba zai yi mishi addu'a ba, wai ba zai yi mishi addu'a ba. To ka gan cewa ba za ka mishi addu'a ba, bi ma'ana kai ka tabbatar ya shirka kenan. To yanzu sha tambaye ka yaushe shirkan, ka nuna mana yaushe ya yi ka shaida ko fada ka shaida. Sai ta ni dai ban sani ba, ni dai ban sani ba. To inda zato mai kyau ke zuwa kenan cikin musulunci. Kai baka tabbatar shirka ba, ka ce ma baka san shi ba, amma an shaida maka musulmi ne, to kan shi kawai zaka saya yau. Amma in dai ka san ya shirka, ka taba ji ko ka gani, ta wannan lokacin nan bai dace ka mishi addu'a ba. Amma kai ka ce dai kai dai baka taba ga shirka ba, baka taba shaidawa ba, baka taba gani ba, amma duk da wannan sai ka ce a an ce maka batijani ne, shi yasa ba za ka mishi addu'a ba. Kenan kana gwada ka mutanen Tijanawa duka da ke duniya sun shirka, dukkansu, dukkansu. A kaga ka ce ka kawo hujjar wannan abin da baka yawo, ba ka ce ma biriya ba, hu shirka. Domin wanda ya biriya ana mishi addu'a ya bar duniya. Sai za ka kaje nisa ka kai shirka, shirka ne ba maka addu'a, Allah ya fi maka ka mutu da shi. Ya zan za ka zo ka ce yayi wani ka san shi yayi kaza, yayi wani bidiyon nan, to wannan bidiyon da yayi na ana mishi addu'a Allah ya fi mishi in ya tafi Darus Salam. Amma sai ka getare ka kace ya ja shirka, sha ka tambaye ka na shirkan nan, wani dai ka dai baka sani ba, abin da dai ka ji an ce maka batijani ne. Dan wa mutane tijana millions da ke duniyan nan, millions nan duka, da yaran kanana jariri, ƙananan yara da dattijan nan, wasu ma suna daki ma ba san yau wani rana ba ne, suna daki mani ma, wato dukkansu kace sun shirka. Amma baka ka nuna shirkan nan wurin nan ne wasu suka ce suka yi abin nan general na shi su ban mamaki. Amma zo ka yi ka gani, kada zo ka yi shirkan nan ko ka ce ka yarda da abin da yake shirka ne, ka ga malaman tauhidi sun fito maka, ka gan sun fito maka su sake maka kuma yanda ya kamata sake maka, domin malaman tauhidi ba su tsoro.
Haka kuma suna karanta littafi kuma suka gan shirka cikin abin da Allah ya fahimtar da su shirka ne, sun sake wurin kuma su ce kamar wangan gada malam ka zai faɗi ka zanga shirka ne. Ta gani approaching na. Amma kai dai kawai dai ka doki WhatsApp a ce maka wani abu ya sami wani batijani, shi kenan shi ka fara, a kai dai ba ruwanka, ba ruwanka, ba ka yi mishi addu'a, ba za ka yi addu'a ba. Amma manzo Allah da ya ce kaka yi addu'an nan, kan me ce ka menene abin da ya ce ka duba sannan ka kiyaye addu'an nan? Condition ɗaya ne, wai kasance wanda ya rasu na ba musulmi ba ne. To nan kai da ka ce kama bai ce wai ka yi kwankwanto ba, ka ce a ban sani ba musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Inda an ce maka musulmi ne, wannan ya wadatar. Amma bai ce kaman kai yanzu ka fara zama kana ce ei ba zan yi addu'an ba, ba zan ce Allah ya fi ma wani ba, domin ban sani ba ko dai musulunci na gaskiya ne ko na karya ne. Kai ba baka wannan aiki ba, kai ba baka ba shi cikin assignment ka. Kari ka riƙa waya hannunka ka je wannan gonan nan. Amma an ce maka musulmi ne, sai to Allah jikan shi, Allah ya mishi rahma, ka huta, ka sauke. Amma in dai ka tabbatar mai shi ya shirka, ya faɗi da bakin shi, ko ya yi ka gani, ko aka ka maka wani video ko wani sauti ka ji, ta wannan kana da basis, ka san kaman ka meet wannan criteria da manzo Allah ya ce ka saya kai ka kiyi addu'an nan. Amma baka da wannan duka kuma wo, sai ka kima mai shi kuma wato fata Allah ya fi mishi. Ka yi stubborn, ka yi very extreme. Shi nan ne, shi nan ne, shi yasa abin nan da ke ciki shi ne gaskiya shi ɗaya ne. Ba wani gaskiya kuma rabi-rabi, ba gaskiya rabi-rabi, gaskiya ɗaya ne. Wanda yake dan wanka musulmi ka samu matsala da shi ko wani saɓani da shi, kaka shiga gona ka mai da kanka za ka accuse wani da shirka da kai ba ka tabbatar ba ka shaida ba. Bai yi ka gani ba, bai ce maka ya yarda da shi ba, ba ka gan video yana yi ba, ba ji sauti ya ce yana yi ba, ko wani da yake ya tabbatar ba, kai dai baka sani ba, maka ce dole mai shi na shirka. Yanzu ka accuse mai shi da shirka, baka da evidence ko ɗaya duniya, ko ɗaya baka da shi. Wannan kada kanka ka san kaman buguwan imani ne, ba imani mai kyau ba ne. Domin imani mai kyau yana kiyaye ka baka iri wannan abin nan da baka da tabbas kai, yana kiyaye ka. Domin da ka shiga kabari ka ji ka gane da Ubangiji ya tambaye ka evidence, baka da shi. Amma lokacin da kake riƙe da WhatsApp hannunka, kake kan social media, na sauƙi ne ka dibe ma wannan mutum wannan tag, amma baka da evidence, baka da evidence o. Da Ubangiji ya tambaye ka, ka shaida, ka gan wani ya yi, ka taba jin ya ce yana yi, ka gan video ko audio, duka ka ce baka ji ba. Me yasa ka sa mishi wannan, ka tagin shi da wannan abin? Kana gan kaman ka pass. Ubangiji maka wannan tambayoyin ga yanda na yi maganan ga, kai ka pass, ka bata naka. Kai da kace kaman kana riƙe da imani na, ka gan kaman wannan lokacin na ka warware abin nan domin emotional wato overdose. Ya Allah, emotional overdose ya kama ka. Idan ka overdose kan emotion shi ka jijefa, amma ka calm down kuma shi ka ganka ba abin da ka jijefan nan 99% shi baka da hujja. Amma kamar shi wanda ya je sa gaban kabarin Sheikh Ibrahim Niasse yake wannan magana cewa ya kawo mishi kara, kuɗin mai yayi tsada daga Najeriya, kuɗin kaza an kara, wato kuɗin gashi nan. Shi wannan da ya je Senegal yake wannan abin da shirka ne complete. Abin da yake yi na gan bai take mai hankali one second ya san kamar shirka ne. Kuma waɗanda suke wurin nan kuma da yake wannan addu'ar nan kuma su kuma suke amsawa amin wurin nan, dukkan su kuma ba buƙata su ce kamar su ba su yarda ba, domin suna jin abin da yake yi kuma suna amsa suna ce amin. Dukkan su kuma sun shirka. Ka gani, don an gansu kan bidiyon nan sun daga hannu suna ji in yayi she su amin, Shehu amuna kaza, she su ce amin, sun shirka. Ka gani, sun shirka.
Amma wani Batijani da ba shi wurin nan, bai taba zuwa Senegal ba, sai ka zo ka gan shi daga Ghana ko ka gan shi daga China, sai ka ce shi kuma yana yin wannan abin nan. To nan wancan da ka gani nan, fuskan da ka gani can nan, shi wanga shi ne. Shi ba ka gan shi yana yi ba, ba ka san shi ya taba yi ba, bai ce maka yana yi ba, bai ce maka daidai ba ne. Shi kai ka zo ka ce kamar ya yi shirka shi kuma. A kai ka ta yawo kana shirka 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 ce mutane. Ka ta yawo kana ta shirka ce mutane ke nawo. Ka zo kana yawo ka kullum ka ta shirka ce mutane, amma baka da tabbas kai wannan abin nau. Ai shi yasa da yake Ubangiji shirkan nan shine the biggest offense wurin Ubangiji, shi yasa ne ake make sure kamar an tabbatar sosai. Shirka, duba ka duba mawo mutum use kafin musallama, ina son baka wani test mai sauraro, ka use common sense ka, ka use kwakwalwanka. In mutum in ya je zina, duba irin shaidun da aka ce a ji a kawo sannan ma mishi bulala, a yanke mishi hukunci. In mutum ya je wannan abin nau, kuma shirka na nisa gaban zina, domin shirka ba yafewa, zina na yafewa ka da ka nemi tuba wurin Allah ce i wanke ka. To amma shaka ce ka je ka kawo shaidu, this many shaidu, aka ce shaidu ba son ɗaya ba son bi, ka kawo adadin shaidun nan, a make sure an tabbatar sannan a yada da wannan abin nan. Amma wancan nan, sai ka duba wancan nan shi shirkan na, imagine me wani condition ya kamata ka meet don wangan ga yana kasan shi, shaka ce shi ma wo sai ka nemo shaidu sun tabbatar da abin nan kuma suna cikin cikakken lafiya, sun shaida, sun gan abin nan tabaryan da muciyan ana mix, sannan ka zo a tabbatar. To she abin da ya fi shi hatsari shirka, she ka ce ba neman ko hujja da ya baka buƙata, ka ce wani ya shirka anytime, ka dibiya ka shirkace shi, ba ka taba gani ba, ko kai mawo ba ce ma wani shaida ba, kada kanka aka tambaye ka ka gani ko ba ka gani ya yi ba, ya ce maka yana yi, a bai ce maka yana yi ba, ka gan video yana yi, a ban taba gani ba, amma ya shirka. Hankali ka gan baka da wani basis, maganan ka na iska ne, bai da support, bai da support, bai da support. In ka zauna kai wanga lissafi ka san kaman baka ka tashi kawai ka shirkace mutum, baka ka yi wannan abin nan. Ka tambaye malaman da yake suna cikin fieldin nan, su sun gaya maka gaskiya ne. Amma in ka karanta abin nan, in shirka ne, shi wani ya zo ya ce maka kaman shi ya yarda da shi, to me shi nan mushriki ne shi kuma. Ba she ya zo ya yi ma faɗi ba, cewa ya yarda kama abin da ka gan shirkan nan, ka tabbatar kuma hujja Qur'ani ya nuna ko manzo Allah ya nuna, she mai shi ya zo ce kaman zai ja da wannan abin nan, ya gwada kaman yana yi. Amma baka da wannan evidence na, a'a, baka ka je wannan extent na, baka ka je wannan extent na. Wani position ne da yake kana use caution in ka yi very emotional kuma ka control emotion ka, kaka zo cikin wannan overdose na ka bata tauhidin ka da kanka. Domin yanzu ga ba ka gani ba, ba ka shaida ba, ba ka ga da idanunka ba, ba ka ji mai shi ya faɗi ba, amma ka ce yana yi. Wurin Allah ka sai kan wannan hujjan nan. Inda kamar Ubangiji ya faɗi maka kai ba annabi ne, she mu ce mun yadda, domin shi Ubangiji bai buƙata ka faɗi ko ka ce ka yi, ko wani ya zo ya ce mishi ya gan kana yi, shi ya san ka yi. In shi ya faɗi haka nan ne, hakan manzo Allah kuma ya faɗi haka nan ne. Amma ni da kai ba mu ya mu yi wannan nan, ni da kai ba mu ya mu yi wannan, ni da kai ba mu ya mu ce ko ba mu shaida ba, ko ba mu samu wani video mun gani ba, ko me shi ya ce da bakin shi yayi ba, mu dai mu ce yayi. Babu da wannan hurumi mu yi wannan abin nan. Wannan nan matsayin Allah azza wa jal ne, shi ke operate haka nan, kuma i ba annabawan shi wannan sako kuma su tabbatar kuma ya kasance gaskiya ne, ba buƙatar wani abu. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya fito ce wani kaza yi kaza, ba neman shaida, ba neman shaida. Ya zo ce ka ce kaza, in ya zo ce wani ya ce kaza, in manzo Allah ya faɗi, ba neman wani shaida wuri nawo. A magana shi naka nan ne. In manzo Allah ya fito yin magana ya ce kai ka yi kaza ko ka faɗi kaza, maganan nan gaskiya ne, case close. Amma in wani kaman cikin sahaban ya zo ya accuse wani cikin su kamar ya yi kaza, to an bukace shaidu. Tsakanin sahaban an bukace shaidu su zo su tabbatar kamar wani ya yi, an kira shi ya faɗi da bakin shi, ka yi? In ya ce eh, ya kare. Amma ya ce bai yi ba, ka kawo shaida. Amma Allah da manzo da sun faɗi abu, ba neman wani shaida kuma an kare. To ya kai za ka zo ka doki wannan position ka ba kanka? Shi yasa na ce overdosing da yana sa in ka zo kana faɗi ma mutum gaskiya ma, ka tunka mishi wani ka mishi da sharrin da yake ba irin shi, ya zai ji da kai yanzu? Inda ya yi ne kana ka ji maganar shi, yana wani karatu ne ya yi, ka san kana da hujja, ba ruwanka ko ya karɓi ko bai karɓi, an ka ce ya yi shirka, ka tabbatar ka gan ya yi wannan, no excuse, ka yi magana kawai. Amma ba ka tabbatar ba, bai taba yi ba, bai ce maka yana yi ba, sai ka je wani kasa ka ga wani yayi wani abin, sai ka zo wani kasa daban ka ga wani kuma ya ce maka batijani, sai ka ce kai kuma ka yi shirka kana yi. Ina shi nan nuna wannan kuma na shi nan. Ka samu matsala wurin nan, baka da evidence, baka da point, baka da point. Waɗanda suka kira suka ba da contribution, Allah saka da alheri, sun ba da reasonable wato contribution, educative kuma sun make good point. Sannan kuma maganan da muka yi da ni da su duka ba masu mai bano, maganganun da muka yi duka ba wai kila akwai kurakurai ba, akwai ne. Wani kurakuran kai baka sani ba, ni ma ba sani ba, wani kuma zai zo ya ji shegen kama ta kan kazan ga wani kuskure nan, to me shin zai gyara ko shi mai ce kamar shi ma ga nashi fahimta. Amma wani lokacin kuma ka samani kuskure ne, a sabanin fahimta ne, ba kuskure ba ne. Ga kiranmu na ƙarshe. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fuad Adnan ne daga New York.
Adnan, masha Allah, kai ne kira na ƙarshe, Malam Adnan, bismillah.
Na gode. Malam Fuad.
Na'am.
Na ji daɗin ƙarshe maganganun da ka yin ga.
Na'am.
Magana ne mai da ya kamata kowa ya sa ma kanshi ya gane. Kamar yadda ka ce cikin ko al'umman musulmi.
Na'am.
In ba ya aikata wani abin da yake shirka ko kafurci.
Na'am.
Ka doki ka jefa da sektin nan duka don ba ka ciki, wannan ba ba ne.
Ba adalci ban, gaskiya ne.
Wannan adalci ba ne. In ka ga mutum ya aikata wani abin da yake shirka ko wani abu, la'alla ya yi bai sani ba, kai malami ka gargaɗi mai shi. In ma kana number mai shi ko wani abu, ka nuna da mai shi kamar abin da kake yin gafa shirka ne ko kaza ne, yana kai mutum ga kaza kaza kaza. In shi ya ki fahimta ya continue yana yi, to wannan ne za ka furta mai shi. Amma wani na nan yana yin abu ma bai san abin da nake yin ga kaza ba ne. Amma don mutum kamar yanzu misali, yau ga 'yan Boko Haramu suna kiran kansu su ahli sunna ne, suna bin Ibn Taymiyyah ne da Abdul Wahab. Don Allah, don Annabi, don rashin adalci, shan ce 'yan izala ko waɗanda suke kira kansu ahli sunnan nan duka 'yan Boko Haramun ne.
Ba adalci ba ne.
Don dai bin malami guda, in na yi aka ni na yi adalci?
Ba adalci ba ne.
Kaga ba adalci ba ne. Sai sa malumma su bar mu zamna lafiya, su ta faɗi da mutane gaskiya. Malam Fuad, ga wani misali da nake so in yi guda.
Na'am.
Lokacin da kake ka kafa wanga dandali mai albarka, akwai waɗanda suka ce kai ba Yahude ne, kana yi ma Yahudawa aiki, ba su yi bincike ba. Ka tuna da wanga magana?
Ya salam, ya salam.
A ka tuna da wanga magana ko dai baka tuna ba?
Ai muna accusations kala kala, gaskiya ne magananka.
Allah maka albarka. Shi yasa komi duka mutum yayi adalci. Ba ce mutane ba su kuskure cikin wasu ababa ba. Amma ka yi adalci. In mutum guda ya yi ko mutum biyu ya yi ka gani, kai ma adalci da za ka yi, ƙoƙarin da za ka yi nan, ka iya ka cire shi cikin abin ba da cin mutunci da kafurta shi gaba ɗaya ba. Ka nuna mai abin da yake yi nan fa ya kai shi ga kafurci ko kafurci ne ko kaza ne.
Na'am, na'am.
Allah kai tunasarwar da kan nan ka karar da shi wani abin da bai sani ba ne, la'alla shi ya bari kan hannu ka shi ya shirya.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma ba cin mutunci ba ne da haushin mutane, ka doki duka kai da mutane kuɗin goro, ka ce a'a, waɗanga ai mushrikai ne, kafurai ne, kaza kaza.
Gaskiya ne.
An yi haka ba adalci ba ne. Ana komawa da musulunci baya ne.
Gaskiya ne.
Kuma musulunci, muna son musulunci ya ci gaba ne, mu samu mutane da yawa.
Gaskiya ne.
Shi yasa duk malumman da suke wa'azi, don Allah mu yi adalci. Kar ka duba wanga ba shi ɓangare na, shi yasa ban mai adalci. Wannan kuskure ne ma sosai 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 sosai.
Kuskure ne, kuskure ne.
Irin wanga abu shi ke kawo waɗanda ba su da ilimi. Kaga yau, Malam Fuad, ilimi abu ne mai tsada, malumma suna da mutunci, amma kaga wani ba kowa ba, ba san shi ko ina ba, ko fatihan kirki bai karanta, ya kafe malami yana cin mutuncin shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga wanga abu duka bai yi ba.
Bai yi ba.
Kuma da ka ga wanga abu, wasu maluma ne suka buɗe wanga ƙofa aka ke faruwa, saboda kana ya kaga wani malami ma shi da mutum duka, shi da dan uwan shi suna izala ko darika ko kaza, suna wuri guda, amma ka ga shi ma ya kafa hoton shi yana cin mutuncin shi, yana kafurta shi, yana kaza. Dukan ga duka bai yi ba. Yasa mu duba, mu duka mu gyara, mu yi abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ni kuma abin da zan yi faɗi kenan.
Mun gode maka Malam Adnan, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Allah ya maka
Dan wa Malam Adnan ya ba da very good contribution, ya ba da very good contribution. Ina ce waɗanda suka kira duka sun ba da good contribution, sun ba da very good contribution. Wasu ka rayu da su, wasu kuma ba ka rayu da su, amma dai kana gan akwai sincerity cikin maganansu. Ubangiji ya sa mu duka mu dace. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa. Mun na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.